Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum yadda na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. Yau ma gani ɗauke da wata tsaraba mai muhimmancin gaske gare ku. Wato tsarabar da nake ɗauke da ita yau ita ce tsarabar maganin fitsarin kwance na manya da kuma yara, wadda wannan matsala ba ƙaramar matsala ba ce. Fitsarin kwance ko da kuwa yana da nasaba da shaiɗanun aljanu su suka haddasa, to insha Allahu ana rabuwa da shi a warke har abada cikin ikon Allah. Sannan kuma ba ganan kawai wannan magani ya tsaya ba, yana maganin aljanu da suke zaune a gida, yana hana aljanu sakat, baya ba su damar shigowa, wayanda suke ciki kuma za su fita cikin ikon Allah. Sannan kuma ba ganan ya tsaya ba, yana maganin maye, wato miyagu, duk jarabar maye insha Allahu kana amfani da wannan magani kafi ƙarfin sa cikin ikon Allah. Amma kafin ne muku bayanin wannan laƙani, idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu Musa Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin ingantattun magunguna da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar fitsarin kwance na manya da kuma yara, da ma matsalar aljanu da kuma mayu baki ɗaya, su ne kamar haka. Za a samu ganyen kaba. In aka samo ganyen kaba a yanko shi, sannan za a samo ganyen jema da kuma saiwar jema, wato sayan jema. Idan aka samo waɗannan abubuwa guda biyu, wato jema da kuma kaba, ita wannan kaba ganyenta kawai, ita kuma jema da ganyen da saiwar za a samo, sai a haɗa su, sai a samo tukunyar ƙasa. Idan aka samo tukunyar ƙasa mai marfi, sai a jiƙa a ciki, a zuba su a ciki, a zuba ruwa, sai a rufe, sai ya kwana ɗaya a ciki, sannan sai a fara shansa. Kana sha kana ƙara wani ruwa, ana sha ana ƙara wani, ana sha ana ƙara wani. Idan ya salance, ya samu kamar kwana 7 ana sha, sai a cire wannan a sake saka wasu. A ci gaba da sha kamar yadda aka saba, a sha shi na kwana 14 ko kuma sama da haka. To insha Allahu yana da ingancin gaske, yana korar aljanu, yana kuma maganin fitsarin kwance kai tsaye da izinin Allah, sannan kuma yana maganin mayu. Na ba ku wannan laƙani fi sabilillahi, kuma na samo muku shine daga group magani a gonar yaro bai sani ba har ya take, ko na ce bai sani ba har ya sare, daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗan Baiwa, mai lambar waya 08060606050. Domin neman ƙarin bayani akan wata matsala wacce ba wannan ba, za a iya tuntuɓar sa a wannan lambar waya. Ni kuma Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan laƙani, mai lambar waya 08036472402, nake cewa kada ku mance ku danna mana subscribe. Kuma duk wanda ya amfani da laƙanin da muke bayarwa aka samu waraka, Allah ya ba da sauƙi, abin sadaka shine a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaƙa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.